Wanda yake zo muku daga nan Fresh Arewa TV. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. Gidaje ne flat duk iri ɗaya. Akwai parking space wanda akalla zai ci motoci biyu a gaban kowane gida, da shuke-shuken koren furanni, da ɗakuna biyu da falo, sai wadataccen kicin da ban ɗaki mana da kowane bedroom ɗin. Akwai faffaɗan terrace a gaban gidan wanda ke ɗauke da kujerun shan iska. A hankali Halima ta yi fakin motar kusa da ta Hashim, ta ɗauko jakarta ta fito cikin takunta na nutsuwa. Sau biyu ta danna ƙararrawar kafin Hashim ya iya fitowa ya buɗe, wanda ke dukunkune cikin blanket, wata kam dai bargo, idanuwansa sun kaɗa saboda zafin zazzaɓi. Yana sanye da sweater mai kauri, ruwan toka da baƙin trouser. Yana buɗe ƙofar idanunta suka sauka a cikin nasa. Hashim da Halima a tare suka ji wani abu mai ƙarfi ya fusgi zukatunsa a lokaci ɗaya. Ba ƙaramin kyau ya mata ba duk da kaɗawar da idanuwansa suka yi. Sai hakan ya kwantar mata da zuciyarta. Ji ta yi wata iriyar kunya ta lullaɓe ta. A zuciyarta ca take, "Ikon Allah, me kana har gidansa? Duk irin hudubobin da Daddy yake mana na cewa mu nisanci maza? Ikon Allah, idan Daddy ya san na biyo Hashim gida, wani hukunci zai yanke mini?" Shi dai Hashim kaucewa ya daga hanyar, yana ƙoƙarin saisaita kansa a gaban uwar gijiyar tasa kada ta fahimci effect ɗin da ta yi masa a wannan ƙadami wanda ya fito kai tsaye daga ƙwayar idanuwanta zuwa cikin nasa, har ya haifar da wani intimacy na zuciya da zuciya. A daƙushe muryarsa ke fita inda ya ce, "Welcome Halima." Wannan ita ce rana ta farko da ya taɓa kiran sunanta na ainihi ba tare da tunanin ko halin zai zama laifi ba. He used to call her Ma'am. Yana dai kiranta da Ma'am cikin kunya irin wanda bai taɓa gani a gare ta ba, ta sunkuyar da kai tana wasa da mukullin motar hannunta. Ai ba sai na shigo ba ma. I just come to check on you. Yaya jikin naka? Wallahi alhamdulillah, amma tun da har kin zo, ki ƙara mana ki ɗan zauna. Ko ɗan ruwa ne sai ki ɗan sha, kin ga na san daga ofis kike. Ko ba haka ba, Ma'am? Bata san me yasa ta kase masa musu ba, gaba ɗaya ya canza mata kamar yadda ita ma ta canza masa. Wata sabuwar fuska ce da ita mai ɗauke da kunya. Wani irin tunani ne yake ɗarsar masa a zuciyarsa wanda ya kasa tantance na so ne ko na menene. Ita dai Halima ya san a ofis kullum ayyuka take kamar ɗa namiji. Oda kawai take bayarwa with God and professionalism. Amma yau sai ta fito asalin kamanni da ɗabi'un ɗiya mace, ta kuma zauna a dogo kujerar leda farare da ke falo tana ƙarewa falon kallo. Hashim ya tsara shi da kyau kuwa, babu tarkace sosai, daga kayan kallo sai MacBook da yake amfani da ita bisa wani ɗan teburi, sai kuma ashtray da 'yan ƙananan tobacco a ciki. Mamaki ya kama ta, dama Mr. Hashim yana taɓa smoking. Kasa yin shiru ta yi a lokacin da ya iso ɗauke da kofunan glass guda biyu, lemo mai sanyi na Chivita da kuma goran ruwa. Ya zo har gabanta ya ja teburin ya ɗora cike da ɗan murmushi mai nuna girmamawa ya ce, "Yau ranki ya daɗe, ruwa ko lemo zan zuba miki? Ban san wanda yake bukata ba." Gani yayi tana girgiza kai, kana ta tare shi da ido, sannan ta magantu authoritatively, "Mr. Hashim, why are you smoking? Me yasa kake yan zuke-zuken shan taba?" Nan da nan ya kai kallonsa ga ashtray ɗin, shaf ya manta bai kawar da shi ba. Other side ɗinsa ne da ko innarsa ba ta taɓa sani ba, ko bai taɓa son wani ya sani ba. Nan ya sa hannu ya ɗan shafa kansa daga ƙeyarsa zuwa goshinsa cikin rashin sanin abin cewa. A hankali ya dubi tsakiyar ƙwayar idanuwanta da ke kafa a kansa, kana ya ce, "Yes ma, but not always. Only when I'm bored. Ba kullum kam nake sha ba gaskiya." Nan Halima ta ƙura masa ido, yana ji kaman furious domin kallonsa take da fusatattun idanuwanta. Don kuwa bulala suke masa. "Haba Mr. Hashim, da hankalinka da tunaninka da iliminka kake sayan abin da zai cutar da kai, Mr. Hashim? Idan baka damu da lafiyarka ba da rayuwarka, I know your family cares. Dan kin ga duk sun damu, ba ma su kaɗai ba, other people around you. They also cares. Su ma fa sun damu. Ya kamata ka kiwon lafiyarka ko dan saboda su. Wallah, I'm highly disappointed da zuwa na gidanka because I hate it. Na tsani shan sigari, na tsani kuma dukkanin mai shanta." Nan ta ɗauki jakarta ta fita, ta kubi ta ya sha gabanta. "Please Halima, dan Allah, excuse me. Wallahi na miki alƙawarin zan bari a hankali.
It's not easy in bari a lokaci guda. Kin ga ba abu ne mai sauki ba in bari a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. I'm always bored with work. In na dawo gida, saboda ban da iyali da zan na kallon su suna ɗebe min kewa. A office aiki, a gida aiki, so ina ɗan zuƙa ne kaɗan in ɗan samu sanyi a zuciyata. Ha! Wani irin sanyi ne, Mr. Hashim? Hayaƙin ne? Da hayaƙi zaka ji sanyi a zuciyarka? Halima ce ta tambaya tana ƙoƙarin danna ɓacin ranta. Kai karatun Alkur'ani mana, maganin kore kowace irin damuwa. Ko kai aure, ai kana da halin yin aure, I'm sure of that. Nan ta sa kai za ta wuce, bai san da ya ƙara shan gabanta ba, cikin mantawa da cewa oganniyarsa ce. Kinga, is a promise. Wallahi zan bari, Halima, please bear with me. Ne miki alkawari, daga ranar da na yi aure, I will quit smoking. Wallahi zan dakatar da shi. Ita dai Halima ba ta da abin cewa saboda yadda ya biya narke mata tamkar mijin da ke gaban gaban matarsa. A hankali ta matsa gefe kaɗan da shi, shi kuma ya kasa ɗauke ido daga kanta. Jakarta ta buɗe, ta fito da magungunan malaria da paracetamol wanda ta siyo mishi a hanya, ta ɗora akan hannun kujera, kanta a ƙasa, ta ce, "Make sure ka sha magani yanzu." Daga haka ta sa kai ta fice daga falon, zuciyar tana racing a cikin kirjinta akan dalilin da bata sani ba ita ma. Wataƙila hakan na da nasaba da shan gabanta da yayi, wani abin da ɗa namiji bai taɓa mata ba kenan ko kwatankwacin irinsa a gare ta. To dai ta jima cikin mota kanta kwance akan sitiyari kafin ta tada motar a kasalance ta bar estate ɗin, zuciya tana ci gaba da tsere a sararin kirjinta. Wasa farin girki. Injiniya Halima zaune a kujerarta mai juyawa dama zuwa hagu. A washe garin zuwanta gidan Hashim, takarda ce a hannunta wacce ta fito daga ofishin ciyaman. Hashim na daga gefenta a tsaye yana jira ta gama nazarin takardar ta ba shi amsa don ya san yadda zai tsara musu komai. Takarda ce ta gayyatar taron ma'aikatan sadarwa na duniya wacce za a yi a ƙasar Holland, birnin Malta, inda ofishin ciyaman ya tura ta ta wakilci Nigerian Communication Commission a matsayinta na mataimakiyar shugaba. Mutum uku daga ofishinta za su tafi ƙarƙashin rakiyarta, PA ɗinta wato Hashim Yakasai, Adama Joseph, akawun ofishi, sai ɗaya daga cikin lauyoyinsu, Attorney Alkasim Bello. Da tana da halin zamewa wannan tafiya da ta yi, saboda a rayuwarta Halima ba ta son hawa jirgin sama ko kaɗan. A daddafa ma ta gama karatunta a wancan lokacin, kuma tun dawowarta daga Mexico ba ta ƙara hawa jirgi ta fita ƙasar waje ba. To amma Daddy yana da uzuri, zai je Port Harcourt wata seminar ɗin shi da Hanan. Sannan wannan taron yana da matuƙar mahimmanci ga ma'aikatarsu domin dukkan ma'aikatan hukumin sadarwa na duniya sun tura delegate ɗinsu, kamar yacce ita da tawagarsu ne delegate ɗin Nigerian Communication Commission. Bayan dogon nazari, ba tare kuma da nuna damuwa akan fuskarta ba, Halima ta ce, ya rubuta takardar approval zuwa ofishin chairman. Wata kam dai ta amince za ta yi tafiyar kenan. Tun jiya da ta dawo daga gidan Hashim take jin kanta wani irin sukuku, komai na duniya ya daina mata daɗi, zuciya take wasafa mata abubuwa lodi-lodi, kisima-kisima iri-iri duk akan Injiniya Hashim. Jikinta da zuciyarta suna ƙoƙarin gaya mata ita Halima ta rasa wani ɓangare mafi mahimmanci a rayuwarta. Ga dai kuɗi, ga mukami, ga mulki, ga tarin ilimi, ga motoci ƙirar jiya-jiya. Amma babu life supporter and partner. Hashim da yake namiji ya kasa jure nashi loneliness ɗin har sai da ya haɗa da quenching ɗinsa da smoking. To ita ƙwaya za ta sha ko cocaine? Wa iyazu billahi, tur da wannan aika-aika. Allah ka kiyashe mu. Za ta iya rantsuwa jiya har mafarkin Hashim tai suna taɓa hira a ofis cikin wata iriyar rayuwa mai cike da farin ciki da jin daɗi tare da shakuwa. To don haka ne ma yau tun da ta zo ofis ta kasa haɗa ido da Hashim Yakasai. Oda kawai take bashi, kanta na ƙasa. Suna cikin magana, Hanan ta buɗe ƙofar ofishin ta shigo babu ko ɗaukar excuse. "Sis Lima, washe har zaki tafi Holland ban sani ba. Ha ba dan Allah, shine ni za a kaɗa ni wata Port Harcourt?" Nan da nan idanuwanta suka sauka akan Hashim da ke tsaye a gefen daman Halima, sai ta ga kamar ta san shi somewhere else. Nan da nan kwakwalwarta ta tariyo mata inda ta san shi. "What? This irresponsible man?" Ta faɗa da ƙarfi. 89. Abin da ta faɗa kenan tana nuna shi da yatsa. "How dare you enter this office? Wai baka damar ka shiga mana office haka?" Nan Halima ta ɗago kai ta dalla mata harara. "Wai me yake damin ki?" "He's my PA." "A Wai kina nufin shine wannan PA ɗin da kika ɗauka? Gyaɗa kai Halima ta yi alamar e. Hanan ta hau masifa tana faɗin da ta san shi ne da bata ba da offer ba, domin kwaye mata rashin kunya ran da ya zo tun da fari. Halima ce ta harare ta, kana ta ce, "Yanzu ma ai sai ki kore shi har in kin isa. Da Allah me kike so? Haba, kin zo kin samun ciwon kai? What do you want?" Ita dai Hanan kwafa ta yi ta juya ta fice tana faɗa ta faɗa canta wanda ba ta rabo da shi. Allah da ya halicce ta, ya halicce ta ne da mita da rashin mantuwa, sannan gata da wuyar afuwa. Halima ce ta juya side ɗin da yake ba tare da ta dube shi ba, ta ce, "Mr. Hashim, I'm sorry, kanwata tana da son hayaniya da son rigima. Dan Allah bear with her, okay?" Dan murmushi yayi da cewa, "No, no, no, karki damu, wallahi ba wani damuwa. Dan na riga na daɗe da gane hakan. Ni ne mata laifi ai. Na tsaya ina kallon ta the very first time I saw her. Dan a lokacin ina ta mamaki saboda kankantarta, to the extent that I even lost control, na tsaya ina kallon ta. Shi ne fa abin da ya bata haushi ta cewa ina kallon ta haka." Nan dai ya labarta mata yadda suka yi da Hanan a ranar da ya zo tun da fari. Halima kuwa dariya ta yi wacce bata shirya yin ta ba, domin son girma irin na Hanan na ba ta mamaki. Kai, inna lillahi, wai a shanan ce ta sa aka yi kwalle da kai lokacin da ka zo daga farko kenan. Inna lillahi, ko in ce ai ni ne ƙwallon da kai, tunda ni na bige ka a mota. To, Allah ya kyauta. Nan ya ɗan murmusa domin ya shagala da kallon dariyarta, wani abu mai kyau da bai taɓa gani daga gare ta ba, kamar furen fulawa ta koma dan kyau. Shi kaɗai ya san halin da ya kwanta jiya akan Halima. Zazzaɓi ya warke, sai zazzaɓin tunanin Halima don irin daddaɗan yanayi da ya tsinci kansa a ciki, wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani, wanda a cewarsa ba so bane ba. Mai sauraro, in ba so bane ba, menene? To fa, kamar Halima ta san hakan, tun daga ranar take dogewa haɗuwarsu, domin kuwa ta fi magana da shi ta waya, ba ta kiransa face to face, domin a duk sanda ta gan shi kwana yake mata a ƙwayar idanuwanta cikin wata iriyar rayuwa da ba za ta iya kwatantawa ba, domin rayuwa ce ta farin ciki da jin daɗi da kuma zumunci. To dai cikin sati ɗaya shirye-shiryen tafiyar su Holland ya kankama, vizar su kuma ta zo hannunsu. Profeso ne ya tara su su ukun ana igo ba za su tafi, ya jaddada musu su kula masa da Halima, kada su bar ta tai komai da zai wahalar da ita. Adama Joseph wai ta tabbatar ta ci abinci sau uku a rana kuma akan lokaci. Alkasim Bello ya dinga rubuta mata rahoton komai, shi kuma PA ya san aikinsa dama, hatta jakar hannunta yana so ta kasance a ƙarƙashin kulawarsa. A ɓangaren Halima, ba za ta taɓa daina jin kunya ba a duk lokacin da Daddy ya yi wa ma'aikatan NCC wannan keke da keken a kanta ko a kan Hanan, su kamar har sun saba, baya zame musu wani sabon ma abu. Wannan kenan. Masu sauraro, tun a airport za ka fahimci irin girma da ma'aikatan ke ba wa Halima. Trolley ɗinta na hannun Hashim tare da tasa, yayin da handbag ɗinta ke hannun Adama Joseph, hatta wayar hannunta sai an bugo Adama ke ɗaukawa ta miƙo mata. A cikin jirgin Ethiopia, ita da Hashim suna first class, yayin da Alkasim da Adama ke can economy class. Profesa ya sanya PA a first class kusa da ita ne saboda kada ta nemo na taimako babu ko ɗayansa a kusa da ita. Daɗin daɗawa, komai nata har iPad ɗinta yana hannun Hashim ɗin. Kujerar tana kusa da tasa, tana daga cikin taga lokacin da jirgi ya karci ƙasa zai ɗaga. Cikin ta ya hautsina wadda yake yi in ta shiga jirgi. Ba shiri ta maza ta ƙanƙama kujerar kusa da Hashim tana salati ba tare da ta san abin yi ba. Sai ma dai da jirgin ya daidaita a sararin subhana, sannan ta iya dawowa hayyacinta, ta kuma lura da ƙanƙame kujerar kusa da Hashim tai. Kunya kwata kama ta, shi kan Hashim kallanta kawai yake yi, ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin jin kunyar abin da ta aikata, ta sakar masa kujerarsa, ta gyara zamanta cikin kujerarta a hankali ta ce da shi, "I'm sorry, ba na son tashin jirgi, ina shiga ne wallahi dole ba ya na iya ne." Hashim wanda ke ƙoƙarin sanya earpiece a kunnensa ya ce, "No, babu damuwa, karki damu." Don haka ya kunna karatun Alkur'ani babban kundi ya sa a kunnensa. Tun daga ranar da Halima ta yi masa faɗa akan sauraron Alkur'ani maimakon ya dinga shaye-shaye, yake ƙoƙarin kamantawa, ya mayar da shi abin jinsa a ko da yaushe. Ba surar da yake jin daɗin sauraro irin Suratul Rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Ita dai Halima tana ɗan jiyo sautin Suratul Rahman na tashi a wannan earpiece ɗin nasa, domin kwaɗan gaske ne. Limshe ido yake yi, ita dai ta kasa yin shiru, kana ta ce, "Na ce ba, are you listening to a music? Shin kiɗa kake saurara ne?" Bai ji ta ba, sai ta ɗan bubbuga hannun kujerar da yake zaune. Na ce, "Is it a music you are listening?" A hankali ya buɗe ƙwayar idanuwansa, wanda dogayen gasin idanuwansa suka lulluɓe. Halima ji ta yi wani abu ya tsirga a zuciyarta, kamar an sa abu an caki zuciyar tata. Ya ila, he's so handsome, fiye da duk sanin da ta yi masa a baya, kyakkyawa ne. Ko da yake ko dan bata taɓa zama kusa da shi haka ba, to dai lokaci guda duk wani tunani na ta yi soma fita daga saiti, gangan jikinta ya shiga karɓar wasu irin saƙonni da bata taɓa jin irinsu ba a zuciyarta, domin ta kasa ganewa menene. Hashim ne ya sa hannu ya cire earpiece ɗin daga ɗaya kunnen dama ya sanya kunnenta. Bai ma sani ba, gaba ɗaya bata cikin nutsuwarta. Na taƙaice, nan suka ci gaba da sauraron karatun tare, nutsuwa na saukar musu. Karatun da ya nutsar da zuciyar Halima ya kawo saiti cikin ruɗanin gaggar jikinta. Daga sabon unexpressible yanayin da ya ziyarci zuciyarta. Tsoron Allah cika mata zuciya, ta amince shi ɗan ya so ya ziyarce ta, ya yi mata huɗuba a zuciyarta. Dole dai ta ƙara taka tsantsan a cikin mu'amalarta da Hashim. Ta gama lura zuciya tana matuƙar sansa, so mai tsanani wanda ke sababa mata san shi mai tsananin gaske. To, anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Soyayya Madararta, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Aure Ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su tuntuɓe mu ta comment section. Kana ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan tasha tamu 'yar yayi mai tafiya da zamani ta YouTube channel mai suna Fresh Arewa TV. Maganin hawan jini ce kyauta, ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa ranku ya daɗe masu sauraro, na bar ku lafiya.